Da sanda ne shi ikon zaka tari kura sai da gora ko? Ai saboda haka shi talaka zai nuna maka kura ne, ya ce ka ganta can tun da kai kana da gora, sai ka je ka same ta. Eh, ai karambani ne ma ya ce zo raka.
Ai shi ne na ce kuna da yardar masu ba ku sami yadda talakawa wajen zaɓe ba.
Mun sami yardar su, mu suke yi. Ai fin ƙarfin su ake da ƙaryar banza, kuma talakan Najeriya ya yi alkawari tun da abinci yi sauƙi, wallahi sai sun ba da ƙuri'a a garin Tinubu, sai sun zaɓi Tinubu. Talaka fa muna shira da shi, kai kana ta ɓata lokacinka. Talakan nan yana jin kowa, ya san ƙaryar shugabanni, ya san gaskiyar shugabanni. Shi talaka ai ya gani, ya je kasuwar ma'auna, ya auna abin da yake so lokacin da yake so, ya ci a lokacin da yake so.
Amma batun da ake cewa na shugaban ƙasa ya ɗauko tallan turmi ai.
Turmi ya ɗauko, to za ku sayar, dan ku turmi yana da tasiri, ka saya kai ta dukan daddawa, ana sheƙa maka miya.
Alhaji Garba, za ka iya zuwa gaban ɗan koli ka ɗauki duk abin da kake so, amma ran da aka yi lissafi dole ne ka biya, in ba haka ba a yi maka ihu a tara maka sanda.
To me ma na ihu? Ai ba za mu nan ma gaban ɗan kolin ba sai ina da yan canji na. Ko? In je in sai abin da ake cewa har janjalo zan saya. Sai na sai janjalo ma. Kasan ɗan koli yana da wani abu wai shi janjalo ko?
Eh.
Da aka ritsa shi, barayi suka tara ɗan koli za su yi marfashi ko?
Na'am.
Aka tare shi. Aka ce da shi to kawo komai naka. Sai ya ce dan Allah dan Annabi ku ɗauki komai amma ku ban mun janjalo na. Suka ce a'a, ka san barawo shi da ya ji haka sai ɗauka wata uwa ce zinara ne. Sai ya ce kai, ina janjalan yake? Ɗauko wani ɗan dutse ne da ake goga kwalli ko? Shi ne janjalo. Eh, barawo ya ce to kawo shi ku ban shauran kansa ku ɗauke janjalan. Shi ne mai amfani. Eh, shi ya fi komai arha a kayan kola. An ka ɗauki wayan ɗan kola ka huta.
Garba Kore ya ce damuna ta faɗi, iskar siyasa tun ta jijjige masu halin jemage. Iyayen bin dare a yi wa APC barna. Wanda ya ce dukkan alamu nasarar Tinubu ta gama kammala a ƙasar nan. Sai dai hamdala su ɗaura alaula su yi sallah su gode wa Allah bisa wannan tsari na gaskiya da ke bayyana a Najeriya.
To abokin aiki, kaji mai girma shugaban ƙasa ya ba da umarni ga ma'aikatan lafiya a saki kuɗi naira biliyan 30 da wani abu.
Da biliyan 32 da miliyan 800 da rabawa a cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko.
Muna godiya ga shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, muna godiya. Sannan muna kira ga wannan asibitoci su ji tsoron Allah, abin da aka tura a gani, abin da aka ce su yi kuma su yi.
Amma idan na ji kana murna irin wannan lamari sai ka ba mamaki, Alhaji Garba.
Ni ba murna nake ko rashin murna ba, kawai fitowa nake in ba da labarin abin da ya faru.
Sau nawa za a ce damuna ta faɗi, mahaifi ya ɗebi iri ba yaro ya je shuka a gona, maimakon ya je shuka in ya sami mai saye sai ya je kashe kuɗin.
A yaran zamanin nan?
Kai ma ka sani na baba.
To Allah ya shirye su, Allah ka shirya su. Eh, Allah ka shirye su. Ai wannan addu'a za a yi musu, Kabir, ba karambani. Tunda kullum ta Allah haihuwa kake yi, ba za ka tsine a dan wani ko ka tsine a mara kirki ba. Bayan ya ba da umarnin ya ce a ba da kuɗin, za mu bi sawu, kuma za mu bi diddigi mu je yadda aka kwana, yadda aka tashi. Mu ma ba
Ai mai tseren inuwa baya isa kasuwa da rana ne.
To ai duk ko zai je da rana ko ma da daddare za shi, mu dai lura ce tamu, kuma a ji tsoron Allah. Shi shugaban ya ba da umarni ya ce a yi alkhairi, maza a je a yi alkhairi. In aka ƙi yin alkhairin nan, shi ya riga ya yi alkhairi, zai ga alkhairi. Ku da aka ba ku umarni kuka ɗebe, ku kuka sharri kuma za ku ga sharri. Haka Allah ya ce, haka kuma Allah ya yi alkawari.
To ana ma mu dawo Kano ga batun tallafin gwamnatin tarayya.
To mu zo Kano, mu zo Kanan.
Gwamnatin tarayya ta samar da motoci masu amfani da CNG gas guda 40 da masu lantarki guda 7 da keke napep guda 200 domin inganta zirga-zirga a jihar Kano.
Wannan duk aikin gwamnatin tarayya ne, kuma ta ba da kayan gasu nan. Muna kira ga mu mutanen Kano da hukumomin da aka baiwa, kamar yadda kai kira yanzu, kai wata shimfiɗa yanzu ko? To, dan Allah dan Annabi, shugaban ƙasa dai ya turo da wannan dan a tausaya wa talakawa. Dan Allah dan Annabi a cika alkawari. Abin da ya ce a yi kuma a yi. Su ma kuma za mu bi diddigi mu gani abin da aka yi, mu zo mu gaya a duniya. Wannan al'amari na shugaban ƙasa da yake taiwa mutane, Allah ya saka mar da alkhairi. Allah ka saka Tinubu da alkhairi. Allah Ubangiji ka gyara mana Najeriya mu, ka tsare mana Najeriya mu.
Alhaji Garba, aka ce ba kwa kishin 'yan arewa.
Su yan arewa ne suka faɗa?
Haka aka ce.
A ba yan arewa ba da yan adawa na arewa. Masu yi wa Tinubu adawa daga ɓangaren arewa ko? In dai masu adawa ne wannan ai mun musu uzuri. Su ma so suke su mulki Najeriya. So ne ma suke yi ko? Ai ba abin da zaka ce da wannan sai ka ce Allah ya sa su gane, amma ai sun fara ƙirga asara, sun fara ganin abin da suka shuka, sun fara girba abin da suka shuka. Ba ruwanka wannan, ƙyale su, jiki magayi.
To dai ba kai magana adawa, ga labarin Atiku Abubakar ɗan takarar shugaban ƙasa. Ya ce kafin zaɓen shugaba Tinubu, bayan aiwatar da aikin ta'annati akan jam'iyyar NDC, yana ƙoƙarin ya kawar da ADC ita ma don hana shi takara.
To ai ka san ita ma tana kotu. Ai ba Tinubu ne ya kai ta kotu ba, tsoro ne irin abin nan ne wai na jiki magayi.
Ka gane?
Na'am.
Mai girma Atiku ya irin abin nan ne wai ba rami mai ya kawo jekace ba rami ko? Ai ya san shi ma yana ruwa tunda ba ya da jam'iyya. Waɗannan mutane fa son zuciya ne irin nasu, sun bi ƙananan jam'iyyu sun kwacewa masu su, suna ganin babu komai. Gashi nan Allah yana saka masu jam'iyyun.
Alhaji Garban, tambaye ka.
To bismillah.
Me yasa wanda ya san ramin maciji baya taka ciyawa da kafafu biyu?
Saboda ya san illan maciji. Ai wannan kaga yayi hankali, ya gane maciji, ya san maciji. To dole kuma zai kiyaye da maciji ko? Wato in na fahimce ka, su ba sa duba doka, kawai afka doka suke yi.
A'a na baba, a'a na baba.
To ai bayanan nan naka haka yake. Ba su kiyaye maciji ba ko dole maciji ya sare su. Dole.
To ai kai ma akan wannan Malam Bahaushe ya magana.
Malam Bahaushe ya ce
wanda ya ari ido baya kallon rana.
To saboda ya aro ido ba nasa bane ko?
Kai ma ka san haka.
Sai bai da amfani a ran idon tun da zan masa iyakar abin da zai gani, bai da wani amfani. To bismillah.
Wanda ya dariya kafin labari ya ƙare, daga shi ke zama labari a ƙarshe.
A'a yo ya zan gane haka, amma za ta iya kasancewa tunda na fahimce ka dai wanda ya ga labari ya yi dariya zatonsa labarin ya man nasara a ciki ko?
Abin da nake so in na san ma ku daina murna kun turmishe waɗannan jam'iyyu, sa iya zuwa a ƙarshe saƙo da su ɗauko wani ɗan takara daga ƙasa kuma su kawo shi sama ya na ƙasa ko da ƙasa.
Wannan ai zamani ne, lokaci ne, kuma ba ma wata murna don mun murƙushe jam'iyyu, ai ba mu muka murƙushe jam'iyyu ba, jam'iyyu ne ba akan ka'ida ba, dokoki ne suka murƙushe jam'iyyu, dokoki suka karya, dokoki suka danne su. Ita doka in zaka karya ta to zaka yi aron gama da doka. Ka gane ai. Saboda haka babu maganar cewa mun danne, mun murƙushe, mun ƙwace, babu. Dokoki suka yi aron gama da dokoki. Karya doka ce ta yi aron gama da doka. To kaga dole ne a wani isha wuya ko? Dole wani isha wuya. Amma ba mu bane. Muna ƙara gaya musu dai su nemi jam'iyyu na kirki. Kuma za su yi adawa, su nemi hurumin adawa. Yanzu zo su yi adawar su. Wannan shine Kabiru.
To nan kuma mutanen Yobe ne suka gode shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu bisa samar da gadar Dapchi da Jimban a jihar Yobe da sun daɗe suna nema sai a ƙarninsa take samuwa.
Ita wannan gada an ce wajen shekara 40 aka yi ana neman ta. Har ma sun ba da misali suka ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa suna ganin kamar eriyarsa ce an taɓa koka masa. Ga gada nan da yanzu Tinubu zai yi. An gaya Buhari bai yi ba. An gaya wa Obasanjo bai yi ba. An roƙi Jonathan bai yi ba. Aka roƙi wane ne duk ba su yi ba. Kana ji ai.
Na'am.
To yanzu shi Tinubu ya ce maza a je a yi. Tinubu mai kishin ƙasa, amma yan arewa wasu
Wato yana al'amarin na idan ana neman mai haƙuri a nemo mai tafiya a hamada.
Eh, ai wanda zai ji kanka dai shine musulmin kirki. Duk wanda zai ji kanka ya binne kai masu tara shine musulmin kirki ko? Kaga dai yanzu ko ba komai mu mun gode Allah. Kaga yanzu kai wata magana kace yan arewa ne maka gyara ba sa son Tinubu, nace da kai a'a yan adawa arewa dai. Yan adawa daga arewa ba sa son Tinubu ko ba haka muka yi ba?
Na'am.
To yanzu ka je yau baka ce a kada Tinubu, masu gadan nan ba sai sun mai da kai rafi ba?
Kai na baba, kai na baba.
An suka dinga tikakka in ka je yau baka zagi Tinubu aka ringa tikakka a jikin gadan nan. Aka dinga murgina ka cikin gada sai ka fada sai ka zama rodi kai ba. Cike ka zai a ciki kowa ya huta.
Alhaji Garba, duk girman kunkuru dai baya gudu da zomo.
To, amma ai shirman gudun zomo zuwa zai dawo ko?
Eh.
Baka ji ba?
Eh.
Abinda mai dawa ya ce, ai da aka zo mai dawa gurgu ya aka tayi zomo ya riƙe karansa, ya ce ku je zai dawo nan. Suna tafiya ku da iyo kwana, ya ce da karansa to gashi nan ya dawo rabanka ne ɗauki ka kawo mun. Ai aka yi. Eh, duk gudun zomo shirman zai gama ya zagayo wai a matsayin ya baro kowa ya dawo baya. To ai kaga shi kunkuru zaune yake zomo ya gama gudunsa ya dawo sai aran gama a nan zai cinye shi ai kowa.
Wato ku gama duk wata kitimurmura a ƙarshe da 'yan jam'iyya a da nan za su yi nasara.
A su dai su gama kitimurmurar su za mu yi nasara. Ai mu ba mai musu kitimurmura, su suke mana. Duk wani sharrin duniya suna nan suna yi wa Tinubu a Najeriya. Tinubu baya son Arewa, Tinubu baya son yan Arewa, Tinubu baya son Najeriya, Tinubu ya ƙi kau da ta'adda. Duk gashi nan suna ta faɗa. In lada suke samu in sun mutu za su gani, in ma zunufi ne kowa yi wa wani sharri dai in ya mutu zai gani. Ina ji Kabiru, bismillah.
Dan me wanda baya jin yunwa aka ce kada a bar shi kusa da tukunyar girki?
To tun da baya jin yunwa mai zai da tukunyar girki? Ai ko shi ya kamata a bari a kusa da tukunyar girki, shi ya kamata a bari. Saboda a ƙoshe yake. Ko ba haka ba ne?
To 'yan Najeriya nan kullum idan sun buɗe baki manufofi ne kyawawa na ciyar da ƙasa, dan me ba za ku bar su su jaraba a gani ba 'yan ƙasa su yanke hukunci?
To ko ya su jaraba yake, mu ba muna kai muna yi ba? Eh, wannan yace zai baka, ai an ce dubu wuyan wanda yace zai baka riga ko?
Amma su ai riga ake ba su gayi nan suna sawa.
Alala da kosan da ya jike idan an ci mai zai samu ciki.
To alala da kosan in ya jike ka ci ba wanko ma ciki zai ba, kai ma cikin ka ya zama ka wanke dattin cikin ka. Sai ya fito da komai. Sai ka yi da Allah, ka ji ka da Allah. Ai maganin dattin ciki ne in ka gauraya zai fito da komai ka zuba da komai. Kaga kowa ya huta.
Ina so dai in gaya maka an ce mai kasala ai ba ta zuwa bakinsa.
In rabansa ce ko yana kwance yana bacci sai ya ji ta a bakinsa, Allah ya saka masa. Ai kamar ɗa ne da nono, Kabiru. Ka gani duk duniyar nan da kake kallo rabanka za ka cika mutu ba za ka ci na wani ba. Saboda haka haɗama ma aikin banza ce. Kuma duk mai burin iga ya ga bayan wani to an sai yi ƙoƙari ya gyara nasa gaban ko Kabiru.
To a nan ma Remi Tinubu ta ziyarci jihar Jigawa wajen ƙaddamar da rumbun abinci na ƙasa da kuma sabbin aikin tituna da aka kammala a Hadeja.
Ai Remi ta yaba wa ɗan Modi, gwamnan Jigawa, ta yaba masa. Da ta ga gadoji ta ce lallai ka gaji babanka Tinubu, haka ta ce masa. Saboda wannan gadoji da wannan tituna da aka yi, wallahi ka cika gwamnan gaske. Sannan kuma ka san shi rumbun abinci na gwamnati.
Amma dai wani ya turo sako ya ce APC tana rudani domin dai ba a ga tsohon minista a wajen taron ba.
Shi ma a rudani yake, shi mai turo da saƙon, shi ne yake cikin rudani ma, rudanin ce ma ta sa ya rude ya turo da saƙon. Ya gama da rudani. Eh, ai yanzu ka gama maganar yunwa ko da koshi. Shi koshashe Allah na tuba yana kuka ne, Kabiru. Ai Remi Allah ya saka mata duk wannan ziyara da take yi ta ayyukan nan, mu muna jin daɗi. Je ta zagaya, ai kaga masu awara ma na ga wani abu suke yi yanzu, suna abin da kuke kira celebration ko? Suna celebration, suna
Rikita rikita auren bashi ba a biya ba mata ta tsere.
Ba komai, daman kowa da ka gan shi bashi ne a kansa. Ba wanda zai je lahira ba abin sa bashi sai wannan Allah ya kiyaye. Shi bashi abin gudu ne? Ai ango ka sha ka kawai kayan aure, ka ja bakin ka kai shiru, Allah ya hore maka sai ka biya.
A jihar Gombe ana can ana ta kuwa da ban mamaki na cewa APC ta lashe zaɓen ciyamomi a jihar Gombe, amma dai sun ce wannan zaɓe da harambe.
To ai na ƙasa ma haka za mu yi shi. Au haram ba ne?
Haka aka ce.
A ga masu gari fa da garinsu, kowa a bar magarinsa. Eh, duk mai gari a bar magarinsa. Ai kowanne gari yana da jagoransa ko? Idan an zo an yi zaɓe a Gombe APC ta cinye har da wani jayayya ma, to dawa za a zaɓa an ba APC ba, wace jam'iyya ce a Najeriya an ba APC ba? Kaji Kabiru da Allah, kaji ka da
Alhaji Garba, idan akuya ta ce ta gaji da ciyawa, da gaske ne fa wataƙila gona wani ta gani.
Wace ta gaji da ciyawa?
Eh.
To ba sai a zuba mata ido ba, koshi ta sai ta kwanta, an ji ba za ta nemi ciyawar ai.
Inda ka ji al'ummar Gombe suna faɗin hakan, sun tanaje ku a ranar zaɓen duk gari ne.
To ƙarshen tanadi ya wuce su ba mu ƙuri'a, gayi sun ba mu, ƙananan hukumomi sun zaɓe mu, mun cinye zaɓe, mun gode muku mutanen Gombe, ba za mu zarge ku ba. Mu ba za ka haɗa mu da mutanen Gombe ba, Kabiru. Da abin da za ka ce sun mana mu a gurin mu alkhairi suka tunda suka zaɓi jam'iyyar mu. Gobe ma ita za su kuma zaɓa. An gaishe ku matasan Gombe, an gaishe ku matan Gombe. Dattawa muna godiya a garin Gombe. Kun zaɓi jam'iyyar APC, saura ku zaɓi Tinubu da sabon gwamna. Muna nan muna yi muku fatan alkhairi yadda kuke mana fatan alkhairi.
Alhaji Garba, me yasa shawarar talaka nuni ba a iya raka ka inda kake buƙata?
To yana da sanda ne shi? Ikon zaka tari kura sai da gora ko? Ai saboda haka shi talaka zai nuna maka kura ne ya ce ka ganta can tunda kai kana da gora sai ka je ka same ta. Eh, ai karambani ne ma ya ce zo raka.
Ai shi ne na ce kuna da yardar masu ba ku sami yadda talakawa wajen zaɓe ba.
Mun sami yardar su, mu suke yi. Ai fin ƙarfin su ake da ƙaryar banza, kuma talakan Najeriya ya yi alkawari tun da abinci yi sauƙi wallahi sai sun ba da ƙuri'a a garin Tinubu, sai sun zaɓi Tinubu. Talaka fa muna shira da shi, kai kana ta ɓata lokacinka. Talakan nan yana jin kowa, ya san ƙaryar shugabanni, ya san gaskiyar shugabanni. Shi talaka ai ya gani, ya je kasuwar ma'auna, ya auna abin da yake so lokacin da yake so, ya ci a lokacin da yake so. Abin da zaka ga.
To ina kallo mu leƙa jihar Katsina.
To mu je Katsina, mu je
Ya tsaye mai talaka na gidan Baba Aminu Bello Masari.
Mutumin arziki.
Domin nasarar shugaban ƙasa da gwamna Malam Dikko a karo na biyu.
To.
Ya miƙa tallafi ga masu shayi su 200, indomi da ƙwaya-ƙwayai kiras-kiras gashi nan, har da kuɗaɗe shugabannin jam'iyya naira 20,000 20,000 bila adadin gashi nan an raba.
To ai dama an kaga mutum da mutum halinsu ɗaya. Ai hali yayi daidai ake abota. Shi
Kana nufin abokin damo guza.
Ai ba yaron Masari ba ne Kabiru Aminu Masari ai mutumin arziki ne ko kwanan nan yayi wani program ya ce shi tsakaninsa da kuɗi samu wanda zai ci abinci ko?
Gaskiya kam.
Mai turaka ma dan wani abu ya samu ya ga to mai zai da shi in bai kyautata al'umma ba kar ya je lahira ya ta tambaye sa wannan abu a ina ka samo shi kuma ya kai kabatar. Ya ce to bari in je in ya fawa mun ko ya tara masu yayi.
Amma batun da ake cewa na shugaban ƙasa ya ɗauko tallan turmi ai.
Turmi ya ɗauko to zai ku sayar dan ku turmi yana da tasiri kasa ya kai ta dukan daddawa ana sheka maka miya. Mu ai turmin mu sai an riga ma an sai turmin mu in dai turmin mu ne. Mutanen Katsina muna taya kumunna.
Musamman wanda mai turaka ya muku tagomashin nan ko? To abin da muke jira kuma ku saka alkhairi da alkhairi. Kun dai ga mai turaka shine shugaban ƙasar ku, ko ba haka bane, Kabiru?
Kai na baba, kai na baba.
Shine gwamnan ku mai turaka. Mun gode maka da yadda kake kyautatawa mutane. Allah ya saka ma. Daman sakamakon kyautatawa kyautatawa. Yadda ka ji kan al'umma, kai ma haka Allah zai ji kanka. Mun gode maka. A ci gaba da wannan kuma, ba wai fasa za a yi ba, ba daina za a yi ba, a ci gaba da yi.
Alhaji Garba, za ka iya zuwa gaban ɗan koli ka ɗauki duk abin da kake so, amma ran da aka yi lissafi dole ne ka biya, in ba haka ba a yi maka ihu a tara maka sanda.
To me ma na ihu? Ai ba za mu nan ma gaban ɗan kolin ba sai ina da yan canji na. Ko?
Eh.
In je in sai abin da ake cewa har janjalo zan saya. Eh, na sai janjalo ma. Na raba shi da janjalo.
Ai kada ka zuga mai turaka ranar zaɓe ya ce a zo a wulayin tuni ba a yi masa rajamu.
To ba wanda rajamu. Ka san ɗan koli yana da wani abu wai shi janjalo ko?
Eh.
Da aka ritsa shi, barayi suka tara ɗan koli za su yi marfashi ko?
Na'am.
Aka tare shi. Aka ce da shi, to kawo komai naka. Sai ya ce, dan Allah dan Annabi ku ɗauki komai amma ku ban mun janjalo na. Suka ce a'a, ka san barawo shi da ya ji haka sai ɗauka wata uwa ce zinara ne. Sai ya ce, kai, ina janjalan yake? Ɗauko wani ɗan dutse ne da ake goga kwalli ko? Shi ne janjalo. Eh, barawo ya ce, to kawo shi ku ban shauran kansa ku ɗauke janjalan. Shi ne mai amfani. Eh, shi ya fi komai arha a kayan kola. An ka ɗauki wayan ɗan kola ka huta. Sai kai kuka da janjalo, sai a bar ma dukiya.
Wato wanda kana da wayan ɗan kola a rayuwa za ka tsira.
Eh, sai ka tsira, sai ka ɗauka kai kukan janjalo a bar ma dukiya. A ɗauke janjalo a bar ma sauran. To wannan abu dai mai turaka addu'a za mu masa mu. Mun gode.